Kamo sashen Hausa na BBC a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Belarus ta ce sojojin hayar Wagner sun fara horar da dakarunta. Ƙungiyar agaji ta Medecins Sans Frontières ta bayyana cewa halin da ake ciki na jin kai a yankin Darfur na ƙasar Sudan na ƙara ƙazancewa. Ƙungiyoyin masu fafutuka a Najeriya na ci gaba da caccakar 'yan majalisar dokokin ƙasar da suka ware wa kansu naira biliyan 70 daga biliyan 500 ɗin da shugaba Tinubu ya nema domin rage wa talakawa raɗaɗin cire tallafin man fetur.
Abun mamaki ne kuma ya yi wuri a ce sun fara fito da zalamar su a daidai irin wannan tsari da ake ganin cewa ƙoƙari ne na su fara mai da irin kuɗaɗe da suka kashe a gurin yaƙin neman zaɓe.
To za ku je ƙarin bayani. Ko me wasu tsoffin gwamnonin Najeriya suka tattauna da shugaba Tinubu yayin wata ganawa da suka kai masa a baya-bayan nan?
Mu yanzu muna ganin cewa uwaye muke, ya za mu Najeriya ta ci gaba? Ba mu ganin siyasa ga tahiyan mu. Mu abin da a gurin mu, ya za a yi Najeriya ta ci gaba.
Muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Belarus ta ce sojojin hayar Wagner sun fara horar da dakaranta. Sanarwar ita ce tabbaci na farko a hukumance cewa wasu mayaƙan Wagner sun koma Belarus makonni bayan tutsun da suka yi a Rasha. Wani bidiyon ma'aikatar tsaron ƙasar ya nuna wasu mutane sanye da takunkumi na horar da wasu sojoji.
It gave no indication of how many Wagner fighters are actually in Belarus.
Wakilin BBC ya ce bidiyon bai ba da ƙarin bayani akan ko mayaƙan na Wagner nawa ne a Belarus ba. Dama shugaba Alexander Lukashenko ne ya mika tayin karɓarsa a wani ɓangare na yarjejeniyar kawo ƙarshen boron da suka yi wa Moscow. Ukraine ta ce tana sa ido sosai akan batutuwan da ke faruwa a Belarus, sai dai bata hango wata barazana ba kawo yanzu. Ƙungiyar agaji ta Medecins Sans Frontières ta bayyana cewa halin da ake ciki na jin kai a yankin Darfur na ƙasar Sudan na ƙara taɓarɓarewa. Ta ce sama da mutane 300 a kashe a Alfasha tun bayan ɓarkewar rikici tsakanin sojoji da masu ɗauke da makamai a watan Afrilu. Wani ɗan mitsitsin asibitin haihuwa ne ake amfani da shi a matsayin babban asibitin yankin baki ɗaya. Muhammad Alfaqih shine babban jami'in sanya ido na asibitin.
Patients are still being treated in the corridor.
Ya ce har yanzu ana kulawa ne da marasa lafiya a kan dakali, wasu a ƙasa, domin babu wuri, wato babu wuri ga baki ɗayansu. Wa wasu da ƙwace da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai ke yi ya haifar da ƙarancin abinci da man fetur da magunguna, lamarin da ya sa farashinsu ya tashi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gindaya ta ce wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Siriya ta gindaya sharuɗin da ba za a amince da su ba na ci gaba da kai kayan agaji zuwa yankunan da ke hannun 'yan tawaye daga Turkiyya. Hukumar kula da ayyukan jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce buƙatar kaucewa sadarwa da ƙungiyoyin da gwamnati ke kallo a matsayin na 'yan ta'adda ba abu ne mai yiwuwa ba, domin hakan ba zai ba da damar kaiwa ga farar hula da ke tsananin buƙata ba. Hakan dai wato hakanan ta ki amincewa da buƙatar gwamnatin Siriya ta lallai ne ƙungiyoyin agaji na Red Cross da Red Crescent na ƙasar su sa ido a rabon kayan jin kan. Tun wa'adin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na kai kayan agaji ya ƙare a ranar Litinin bayan da Rasha ta ƙi sabunta shi. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. An tuhumi wani mai zanen gine-gine a birnin New York na Amurka da laifin kisan wasu mata huɗu sama da shekaru 10 da suka gabata. Lamarin dai ya faru ne shekaru 10 da suka wuce, kuma ya yi matuƙar girgiza birnin New York da ma duniya baki ɗaya. Masu bincike sun ce gwajin ƙwayoyin halittar ɗan adam ɗinsa ya yi daidai da wanda aka tarar a wasu daga cikin kayan da ya yi amfani wato aka yi amfani da su wajen yin aika-aikar.
The bodies of four of the women were found near each other, bound and wrapped in
Wakiliyar BBC ta ce an gano gawarwakin huɗu daga cikin matan ne wato kusa da juna a nannaɗe a wani yanki mai nisa na gabar tekun Long Island a shekarar 2010. Ambaliya da zabtarewar ƙasa sakamakon mamakon ruwan sama sun kashe mutane aƙalla bakwai da kuma lalata gonaki a Koriya ta Kudu. Kimanin mutane 8,000 ne aka kwashe kafin wata madatsar ruwa ta tumbatsa a yankin Gosan da ke tsakiyar ƙasar.
An dakatar da akasarin jiragen ƙasa, sannan kuma birane 13 sun bayar da rahoton katsewar wutar lantarki. An yi kira ga sojoji su taimaka wajen aikin ceto. Koriya ta Kudu dai ta saba fuskantar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a lokaci irin wannan, sai dai a bana abin ya wuce intaha. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma za mu je ga rahotanni, inda gwamnatin shugaba Joe Biden ta ce za ta yafe bashin dala biliyan 39 a kan ɗalibai fiye da 800,000 a sassan Amurka. Ma'aikatar ilimi ta ce wannan daban ne daga cikin gagarumin shirin da shugaban ya yi na yafe bashin karatun, amma dai tana fatan zai samar da sa'ida ga masu ƙaramin ƙarfi. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Daman tun a lokacin da Kotun Kolin Amurka ta yi watsi da shirin na shugaba Biden na yafe wa ɗaliban bashin karatun, wanda shiri ne da shugaban ya yaƙi neman zaɓe da shi, Mr. Biden ɗin ya ce gwamnatinsa za ta koma ta sake nazari da tsari kan yadda za ta bullo lamarin ta wata siga. A don haka wannan sanarwa da ta yi, ta ce ta yi ta ne bayan da ta yi wasu sauye-sauye a ainihin babban shirin yafe bashin karatun. Da wannan sanarwa a yanzu nan da 'yan makonni ne ma'aikatar ilimi ta Amurka ta ce za a sanar da masu bashin a kansu waɗanda za su ci wannan gajiya. A sanarwar da ya fitar mai ɗauke da bayanin shirin, ministan ilimi Miguel Cardona ya ce tsawon lokaci masu cin bashin sun kasance tsamo-tsamo a cikin tsarin da ya gurgunce wanda ya gaza adana cikakkun bayanai na kan ci gabansu na cin moriyar yafiyar. Gwamnatin Amurka dai na bayar da hanyoyi ko tsare-tsare da dama na samun kuɗin da ɗalibi zai riƙa biyan bashin duk wata daidai da abin da yake samu har tsawon shekara 20 ko 25. Da farko dai gwamnatin Biden ta sanar da shirin yin sauye-sauye ne a tsarin da ake bi wajen biyan bashin a watan Afrilu na bara domin gyara kurakuran da ta ce an daɗe ana tafka a tsarin. Sai kuma kwatsam a watan da ya gabata Kotun Kolin Amurka a hukuncin da alƙalai shida suka rinjaye uku, hukuncin da bai yi wa jama'a da yawa daɗi ba Amurkar, ta soke babban shirin na shugaba Biden na yafe biliyoyin dala na bashin ɗaliban ga Amurkawa sama da miliyan 40. Kotun ta ce gwamnatin Biden da ta wuce gona da iri da shirin nata, wanda da zai yafe dala 10,000 a wani bin dala 20,000 da ake bin ɗaiɗaikun Amurka da suka karɓi kuɗin a matsayin tallafin karatun gaba da sakandare.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoto da ya haɗa mana. To daga batun tallafi a Amurka sai kuma na wani tallafin amma a Najeriya. Masana sun fara sharhi akan kuɗaɗen da 'yan majalisar ƙasar suka amincewa kansu na naira biliyan 70 daga cikin kuɗaɗen da aka ware domin ragewa talakawa raɗaɗin cire tallafin man fetur da aka yi. Majalisar dai ta amince da kuɗin ne daga cikin ƙaramin kasafin da ta yi wa garan bawul na shekarar 2022 domin inganta yanayin aiki na sabbin mambobinta. Wannan mataki dai ya haifar da cece-kuce da kuma martani, inda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Serap ta yi barazanar kai ƙara kotu matuƙar ba a janye kuɗin da 'yan majalisar suka amincewa kansu ba. Ga rahoton Auwal Ahmad Janyau.
Duk da cewa amincewa da naira biliyan 70 da majalisun biyu na tarayya suka yi wa kansu da nufin inganta yanayin aiki na sabbin mambobi, wasu na ganin 'yan majalisar ba su yi la'akari da halin da 'yan ƙasar suke ciki ba na matsin tattalin arziki. Wa masana kamar Comrade Kabiru Sa'idu Dakata, shugaban cibiyar wayar da kan al'umma kan shugabanci na gari da tabbatar da adalci, na ganin 'yan majalisar bai kamata su fara gyara kansu ba.
Wannan abun mamaki ne kuma ya yi wuri a ce sun fara fito da zalamar su a daidai irin wannan tsari da ake ganin cewa an zaɓo su ne domin su kasance sun yi shirye-shirye da tsare-tsaren dokoki da za su fitar da wayannan 'yan Najeriya daga cikin ƙangin talauci da suke ciki. Har ma wasu sun fara fassara wannan da cewa ƙoƙari ne na su fara mai da irin kuɗaɗe da suka kashe a gurin yaƙin neman zaɓe. To kaga ba abu ne da zai amfanar da talaka ba, wanda mu muna ganin gaskiya ya kamata a sake tunani akan wani al'amari.
Kusan dai kaso 70 na 'yan majalisun tarayyar sabbin shiga ne, kuma bisa al'ada akwai ihsani na alawus, inda kuma 'yan majalisar ke nuna cewa jinkirin biyan su har ya tilasta masu ciwo bashi. Amma ga abin da Comrade Dakata ke cewa.
To, ai bai kamata a fake da guzuma a rubukar sana ba. Wannan abubuwan duk da suke magana da su, ka riga ka sani dai mafi akasarin su sababbi ne, amma dai lokaci ne da ya kamata a ce kowa ya ɗauka cewa hidima zai wa Najeriya a daidai irin wannan lokaci da ake cikin ƙangi da halin kaka na kayi.
Lokaci ne na sadaukarwa, ba lokaci ne da wani zai amfani da halin kuma da ƙasar take ciki domin azurta kanshi, domin yana kan madafun ikon da shi ne zai ba da amincewa cewa wani ya kashe kuɗi, shi kuma ya amfani da wannan damar gurin azurta kansa.
Tsadar rayuwa da cire tallafin man fetur da gwamnatin Bola Tinubu ta yi kusan ya shafi kowa a Najeriya. Amma wasu na kukan cewa kuɗin da 'yan majalisa suka amincewa kansu sun zarce waɗanda aka ware wa manoma domin rage raɗaɗi. Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban CISLAC, ƙungiyar da ke sa ido kan aiki 'yan majalisu da yaƙi da rashawa a Najeriya.
Ƙasar tana fama da raɗaɗin tattalin arzikin ƙasa, kuma da dama 'yan Najeriya ba sa ma iya samun su ci abinci, ba sa iya zuwa su biya kuɗin makaranta, kuma a daidai lokacin da su 'yan majalisa daga zuwan su ba su ma fara aikin komai ba, za su zo su ɗauki waɗannan matakai na ƙara wa kansu da kansu albashi mai tsoka. Ni ina ga cewa sun yi garaje, da su bari su ɗan yi aikace-aikacen da yake ya dace jama'a 'yan ƙasa za su gani ce sun yaba da su.
Dai ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Serap ta yi barazanar zuwa kotu matuƙar ba a janye kuɗin da 'yan majalisar suka amincewa kansu ba. Sukar 'yan majalisa kan kuɗaɗen da ake biyan su da 'yan Najeriya ke ganin sun wuce kima ba sabon abu ba ne a ƙasar. Amma la'akari da halin da ƙasar ke ciki, matakan rage raɗaɗin janye tallafin mai da tasirin su ga 'yan ƙasa, masharhanta na ganin wani babban ƙalubale ne ga gwamnatin Tinubu baya ga tarin matsalolin da gwamnatinsa ta gada na matsalolin tsaro da tattalin arziki, musamman tsadar rayuwa da kuma taɓarɓarewar ilimi. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To wasu da ake ganin su ma suna buƙatar tallafin nan su ne matasa. Kuma yau ne ake gudanar da gangamin ranar horar da matasan ta fuskar kimiyya da fasaha a faɗin duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta keɓe ranar 15 ga kowane watan Yuli domin zaburar da matasan su rungumi sana'o'in hannu maimakon jiran aikin gwamnati. Bayanai na cewa sana'o'in hannu kan taimaka wajen bunƙasar tattalin arzikin jihohi da ma ƙasashen duniya baki ɗaya. Wakilinmu na Kano Zaharaddin Lawan ya ziyarci wasu daga cikin wuraren da ake sana'o'in hannu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Nan ina tsaye a wani katafaren wurin da ake sana'ar ƙera kekunan masu buƙata ta musamman da sauran abubuwan sana'o'in hannu na ƙarafa. Kuma wani abun ban sha'awa, masu buƙata ta musamman ne suke wannan aiki. Taken bikin bayar da ƙwarewa ga matasa na bana shine gudunmuwar ƙwararrun masu horaswa don samun kyakkyawar makoma. Alhaji Aminu Ahmad wani mai buƙata ta musamman ne, na daga cikin ɗimbin masu sana'o'in hannu da ya daɗe yana horas da matasa a jihar Kano.
Ina yin kekunan guragu, ina yin haɗa babur, muna haɗa mota, muna yin lilika saboda 'yan makaranta da sauransu, muna yin ƙofofi, sannan kuma muna koyar da guragu a gurin ba iyaka. Na kwashe kamar shekara 25 zuwa 30 ba ni da sana'a da ta wuce wannan. Sannan na horar da yara a nan Kano, waɗanda na horar sun horar sun fi guda 30 a jihar Kano.
Wani irin buƙatu take biya maka wannan sana'a ta ƙere-ƙere?
Alhamdulillah, sana'a tana biya mun buƙata. Na sa ‘ya'yana, yanzu ina da ɗa na ciki na guda tara, guda shida suna da digiri akan abubuwan da suke da wannan sana'a na iya na aurar da waɗansu.
Malam Ibrahim Abubakar na ɗaya daga cikin matasan da Alhaji Aminu ya koya wa sana'ar hannu, da shi ma yanzu ya zama oga. Wani irin rufin asiri kake samu a wannan sana'a ta walda?
To a yanzu dai rufin asiri ba abin da zan ce sai dai in gode wa Allah, domin da wannan sana'a na mallaki gidan kaina, na mallaki abin hawa, sannan kuma na mallaki na yi aure kenan, na mallaki mata aure. Kuma nake taimakawa iyayena da ƙannena da kuma yayyena wayanda suke buƙata a wajena.
Na ganka a cikin farin ciki, sai murna ma kake.
A sosai, alhamdulillah.
Sautin keken ɗinki kenan. Wannan sana'a ta ɗinki tana cikin ɗimbin sana'o'in hannu da ake ta zaburar da matasa su riƙa yi don dogaro da kai. A wannan shagon a iya cewa al'amarin ɗinkin ya burinƙasa saboda yadda aka ƙayata wurin da kuma ɗinki iri-iri da ake yi. Hajiya Alawiya Usman Abubakar ita ce mai wannan shago da ke unguwar Ƙoƙi. Ta ce sana'ar ɗinki ta yi mata komai.
Ana kawo ɗinkuna daga Sudan ko daga Senegal. Akwai customers ɗin da ni zan musu yanka, su je su yi design ɗin shi, su dawo min da shi, na zo na haɗe. A haka a haka ina tafiya har na buɗe training center tawa ta kaina. Gaskiya na koyar da ɗalibai gaskiya sama da 200 ko 300 ma. Alhamdulillah, alhamdulillah, na samu alfahari da yawa. Duk wani abu da zan ci gaba da ɓangaren ɗinki ne. In makaranta na ce zan koma in je in koyi wani abu, daga ɗinkin nan zan samu. Ko wanda yake aikin gwamnati, wasu suna haɗawa da sana'a hannu.
Gaskiya babu, akwai albarka a cikinta.
To sai dai duk da wannan namijin ƙoƙari da masu sana'ar hannun ke yi, suna fama da tarin matsaloli, ciki har da rashin ƙaƙƙarfan jari da horo akai-akai ta yadda al'amuransu zai tafi da zamani. A gefe guda kuma, duk da ƙoƙari da hukumomi a matakai daban-daban ke cewa suna yi, masu lura da al'amura na ganin ya kamata su ƙarfafa cibiyoyin koyar da sana'o'in hannu da kuma samar da ƙarin makarantun kimiyya da fasaha da kuma shigar da sabbin dabarun koyon sana'o'i a cikin manhajar karatu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
To a Kanon Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata daidai, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa ƙungiyar agaji ta Medecins Sans Frontières ta bayyana cewa halin da ake ciki na jin ƙai a yankin Darfur na ƙasar Sudan na ƙara taɓarɓarewa. To a Najeriya masana tattalin arziki na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan matakin da babban bankin ƙasar ya ɗauka na baiwa 'yan ƙasar da ke ƙasashen waje zaɓin tura saƙon kuɗi gida da naira maimakon dala ko waɗansu kuɗaɗen waje.
Daga lokacin da aka ce farashin kuɗaɗen ƙetare babu bambancin tsakanin kasuwar da 'yan kasuwa ke ciniki a kai da kuma kasuwar da gwamnati ke sai da kuɗanta, an mai da shi bai ɗaya, za a ga cewa babu wani dalilin da wani ko wata da suke ƙasashen ƙetare suna so su aiko da kuɗi a nan Najeriya wajen 'yan uwansu, babu wani dalilin za su aiko da wa'innan kuɗaɗen su ce dole sai an karɓa.
To sai a kasance da mu a shirinmu na hantsi idan an jima domin jin ƙarin bayani. Yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. A Najeriya, yayin da sabon shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ke ƙoƙarin daidaita tafiyar gwamnatinsa, dattawa da shugabannin al'umma da ƙungiyoyi na ci gaba da ziyartarsa da nufin ba da irin tasu shawarar akan yadda za a inganta rayuwar jama'ar ƙasar. Kuma ƙungiyar tsaffin gwamnoni na 1999 da suka yi zamani da shugaban ƙasar lokacin da yake gwamnan Legas na cikin waɗanda suka ziyarce shi a 'yan kwanakin nan. A filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, Ibrahim Isa ya tattauna da tsohon gwamnan jihar Sokoto, Dr. Dalhatu Attahiru Bafarawa, wato ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar, akan ziyarar tasu da wasu batutuwa da suka shafi siyasar Najeriya da ma ta jihar Sokoto.
Ziyarar shi ta ƙungiyarmu tsohon gwamnoni na shekara 1999, wanda ke mu ne gwamnoni na farko da muka anshi mulki ga sojoji. Alhamdulillahi, Allah ya albarkaci ƙungiyarmu. In kana iya tunawa, mun taɓa kai wannan ziyara wajen tsohon marigayin shugaban ƙasa Yar'adua, sadda Allah ya bashi wannan mulki. Shi ma cikinmu yake. Duk tare muka fara 1999. Saboda haka ganin kuma sakataren gwamnati shi ma cikinmu yake, kaga muka gan shi. Sannan shi kuma Bola Ahmed Tinubu shi ma cikinmu yake. Kuma ƙungiya ce muka bi, ba maganar fati ba ce. Sannan kuma ƙungiyarmu mu yanzu muna ganin cewa uwaye muke, ya za mu yi Najeriya ta ci gaba. Ba mu ganin siyasa ga tahiyarmu. Mu abin da a gurin mu, ya za a yi Najeriya ta ci gaba.
Kamar waɗanne batutuwa haka kuka taɓo haka da a ganawar da kuka yi da shi?
Mu a matsayinmu yanzu ina ganin ƙaramin mu cikinmu shine mai shekara 60. Saboda haka ba yara muke ba, ba mun zo ba ne don haka kawai mu ce mun je mun gan shi mai murna. Mun je murna da kuma ba da shawarwari wanda zai kasancewa in ya saurare su, na tabbatar da zai taimaka mashi ga mulkin shi ga halin da muke ciki yanzu. Kamar ce maka ba yara muke ba, ƙaramin mu cikin mu shine Saminu Turakishiyar shekara 60 yau, tsohon gwamnan jihar Jigawa. Kaga mu 'yan 70 da saman mu, kaga ai dole ya kasance duk abin da ya kamata yanzu mu ga cewa ƙasar mu Najeriya ta ci gaba, dan ba dan mu ba dan ba mu, dole mu yi shi.
Babban abin da da dama 'yan Najeriya suke kukansa musamman a tsakanin nan shine tsadar rayuwa. Ban san ko kun shaida masa irin halin da ku kuke ganin 'yan ƙasa ke ciki ba.
Dukkan mu ba mazauna Abuja ba ne. Mun san rigimar da ƙasar nan take ciki ta wahala ta talakawa. Sannan ba mu zuwa mu ce mun zo mu ba da shawara, bai mu ganin ba mu ja mashi hankalin cewa akwai matsuwa ba. To mun ba shi shawara, kuma yanzu ina ganin cewa zai yi sauri a ci abin da mun faɗa mashi Ya ɗauka hashi aikatar da shi. Saboda haka mu da muna ganin cewa mun gwada mashi, kuma muna fatan zai amfani da abin da muka gaya mashi.
Kun kai ziyarar nan a daidai lokacin da ake ta batun cewar ana ta kama kafa da tsofin gwamnoni haka da su ma suke matsawa su ga a naɗe-naɗen da zai yi, musamman ma na ministoci, an saka su a ciki. Me za ka ce dangane da wannan?
To ka ga ni wallahi ba ni ciki. Na riga na ce na gode ma Allah, muƙami kowane iri ne a rayuwata wallahi ba ni so. Saboda haka duk wanda zan je in gani, zan gani tsakanin da Allah, in ba shi shawara akan rayuwar ƙasata ba akan rayuwata ba. Ba abin da nake so yanzu bayan gama lahiya. Saboda haka muƙami ban iya cewa dan na ce ni ba na so, kuma ban iya cewa wasu ba so, amma dai ni ba cikin masu so. Kuma shi kai ne wallahi na ga ba ni da buƙata. Ille in ga ya za a yi ƙasata ta ci gaba.
To amma daga cikin sauran takwarorin naka kaga waɗanda suke nuna kamar sha'awar in har aka musu tayi za su karɓa?
Ba wanda ni tambaya ra'ayin shi, ni dai na ra'ayi ne na faɗi. Saboda haka ban iya cewa i ko a'a gare su, ni na matsayina na faɗi.
Shi shugaba Tinubu da kuma jam'iyyarsa ta APC, wasu na ganin kamar suna bin hanyoyin da za su narkar da ɓangaren hamayya ko adawa ce gaba ɗaya ma, saboda ɗan tsakanin nan akwai ɗasawa tsakanin su da jam'iyyar PDP, musamman ma 'yan ƙungiyar nan ta G5, wato waɗannan gwamnonin. Wasu ma na maganar da yiwuwar ko ya ba wasu mukamai a cikin naɗe-naɗen da zai yi. Baka ganin wannan babbar barazana ce ga jam'iyyar ku ta PDP?
Ban yi tsammani ba cewa zai zama matsala ga jam'iyyar PDP, saboda yanzu mutane kullum sun fara hankalta, su fahimci abin mai siyasa. In kana neman shugaba ka gan shi kanshi yake so ba kai yake so ba, ai ya kamata ka ba kanka shawara kai kuma. Saboda a halin yanzu yaya duk wanda a shugaba kamata shi wa baya ta faɗa ba yi wa kanshi ba. Saboda ka ta rage ga jama'a, ga su waɗanda ke ganin cewa suna son su yamutsa jam'iyyar PDP. Ina ganin mutane ba za su ba su dama ba su samu yin buƙatar su. Don mutane su ne kasuwa. Don in ka je ka ɗauko rigima, su talaka suka ce tsala sabbenin a yi gaba, ai kai kaga taka ce ka ɗauko kawai. Saboda ina ganin cewa ban ga dalilin da har zai sa fargaba ba ga jam'iyyar mu. Illai nan kira na ga jam'iyyar mutanen PDP, a mu yi ƙoƙari mu haɗa kawunan mu, mu san ciwon kanmu, kuma mu wa kanmu wa'azi na halin da muka samu kanmu yanzu a halin yanzu.
Amma kana cewa baka ganin wani abun fargaba a daidai lokacin da wasu rahotannin ke nuna da yiwuwar ma waɗannan 'yan G5 ɗin ko su narke su koma APC. Baka ganin ko kuna ta ƙoƙarin magance rikici a cikin gida, amma sai ku waye gari kawai watakila an riga an yi muku kantafarga?
A halin yanzu zai yi sauri ga duk ɗan siyasa, abin da wanda ya da kiran siyasa, ya yi magana fati ko ta gyaru ko ta miƙe. Yanzu ta kai akai ba ta kaya ba. Magana ya za a yi su waɗanda ake ci ana bauta ma, ya za a yi samu abin da suka ci, ya za a yi su rayu, ya za a yi ɗiyan su rayu, ya za a yi ɗiyan su samu ilimi. Shi kamata kowane mai hankali ya mai da gaba a kai, ba magana siyasa ba. Maganar siyasa in lokacin ta yayi sai a zo a yi ta, amma halin yanzu ya za a yi ƙasa ga ta miƙe ba mu su ci gaba.
Ina wannan maganar ne saboda ko a wannan makon an ambato gwamnan jihar Kwara na maganar cewar shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi musu tayi don su gabatar da waɗanda suke so a naɗa a hukumomin haka gudanarwa na hukumomin gwamnati ba tare da la'akari da bambancin jam'iyya ba. Ba ka ganin wannan kamar wani salo ne haka na shigo-shigo?
Ai shi ne matsala ta da mutanen Najeriya. A halin yanzu shin a baka mukami ka anshi mukami wanda ake son ka bauta mana cikin wahala. Ni magana cewa wai mukami, mukami, mukami bai taso ba. Talaka yau shi ne cikin masifa, ya za a taimaka mashi rayu shi ne muhimmanci. Saboda ka magana mukami in an ka baka shi, me za ka yi da shi? Gidanku na cikin wahala.
Yanzu idan ka duba yadda jam'iyya mai mulki take tafiya da kuma jam'iyyun hamayya, musamman ma babbar jam'iyya ta PDP, ya kake ganin makomar wannan jam'iyyar?
Nake ga mukan zuwa ta jam'iyya kai ba, ba maganar jam'iyya ake Malam Ibrahim, maganar rayuwa ake yi. Ya yi jam'iyya amfanin ta zaɓe, an gama zaɓe kuma dai. Yanzu waya za a yi a rayu?
Ya za a samu abinci, shi kowa ke nema.
To amma ai hamayya ita ma tana da rawar da take takawa wajen zaburar da masu mulki.
Kaga gwamnati yanzu, duk gwamnati da gwamnatin tarayya da gwamnatin gwamnonin jihohi, duk ana kan shari'a. So zai yi sauri ga 'yan siyasa kowa shi faɗi abin da ya ganin cewa duk wanda ke bisa kujerar zanne yake bai san matsaya ta ba. So kamata a bada hankuri tukun, ya hankuri a gaya za a ƙare an gama shari'o'i, wacce rawa bai tsira ba. Sannan kuma sabo a sake tahiya. Mu sauri gare mu. Kamar da nace, mu yi haƙuri mu gaya za a yi, wa zai kuɓuta, wa ba zai kuɓuta ba. Kaga in mutum ya kuɓuta ya san shi zai zauna da cikin kwanciyar hankali, kuma dole a ba shi shawara, ya san shi ne dandarmamme, ya shiga kotu an tace shi, shi kenan tsarkakakke ne. Amma yanzu da hamanyar da wanda ya ci ya ci, duk kowa hannun shi gaba, ba mai karancewa shi da shi sai an gama shari'a.
Bari mu taɓo siyasar jihar Sokoto. Me za ka ce dangane da kamun ludayin sabuwar gwamnati ta APC ƙarƙashin gwamna Ahmed Aliyu?
Gaskiya ban iya cewa komai a halin yanzu, don ban ma san abin zan faɗa ba yanzu, saboda ka ban da amsa.
Ban gane ba ka san abin da za ka faɗa ba a matsayinka na wanda kai ma ka mulki wannan jihar, ga kuma gogewa da ake da ita ta shekara da shekaru.
Ai ka san yanzu mu akwai abin da turawa ka ce analog da digital. Mu yanzu 'yan analog ne mu. Saboda haka ban iya gane abin da digital ke tafiya. Sai dai kaɗan kaɗan don fahimta ta bai kai matsayin fahimtar digital ba. Ni ɗan analog ne ni.
Kana nufin tsohuwar fahimta?
Tsohuwar fahimta gare ni. Saboda haka ban iya cewa komai a halin yanzu, sai dai in ce Allah ba jihar mu zama lafiya. Allah ya taimaka mana, ya kawo mana haɗin kai, ya sa mu samu ci gaba.
Amma an ce da na gaba ya ake ganin zurfin ruwa.
Eh to, kaga a matsayina yanzu duk wanda ya zo ya ce in ba shi shawara ya za a yi Sokoto ta ci gaba, tsakani da Allah in ban taimaka ba to ban wa kaina adalci ba. Ina ganin ni yanzu a Sokoto uba nake kuma na kowa. Saboda duk yadda za a yi ƙasar mu ta ci gaba ko jihar mu ta ci gaba akan shi nake.
To yanzu ka ba da irin wannan shawarar misali dangane da kai yadda kake ganin in aka yi za a ciyar da jihar gaba?
In an zo nema na ƙiya. Ai Hausa ke cewa ɗan banza mutum biyu ne, da wanda an ka sa ya ƙi shiga da wanda ba sa bai shiga. Amma a matsayina ban ma tsayawa a ce sai an gayyace ni, don ina ganin kaina uba nake. Duk abin da ya shahi talaka a jihar Sokoto ya shahe ni. Saboda haka ina da haƙƙi ga kan suna da haƙƙi a kaina. Duk wanda Allah ya ba shugabanci ina da dama in same shi, ko bai neme ni ba ni in neme shi in ba shawara abin da na ga daidai ga fahimta ta.
Amma me za ka ce misali yanzu a yunkurin da gwamnatin ta yi na gudanar da bincike akan gwamnatin da ta gabata ta jam'iyyar PDP?
To kaga wannan gwamnati ce, ban san abin da ya sa ba don bata faɗa min za ta yi ba. Sai an faɗa mutum abin da ya sa za a yi abu ka ce ko an yi daidai ko ba daidai ba. Saboda haka ban da labari da ka jiya haka ni ma na jiya.
Sai dai wasu kuma za su yi mamaki a ce har yanzu kai baka san komai game da abin da ke faruwa ba in aka duba matsayi irin naka.
To kamar yaya matsayi irin nawa? Gwamnati an ka ce, ni kuma ba gwamnati ba ne ni. Ni iyaka ta dai in jiya ko in gani. Saboda akwai bambanci, ba zan katsalandan ba ga harkar da gwamnati take ciki kuma ba sa ni ba.
Wasu na gudun kada garin irin wannan tone-tonen kuma gwamnati misali maimakon ta mai da hankali wajen gudanar da aiki sai ka ga hankalinta ya tafi wajen irin wannan har lokaci ya ƙure.
To kaga kowa da irin tafiyar da yake so shi. Ni da ni bari ai ma an bincike ni. Saboda haka ba abu ne wanda a sabo dan ni ma ya auku kaina. Saboda haka abin da zai ya shahi Aminu shi ma bai mamaki dan an yi binciken shi. Amma shi da ya ansa bai binciki kowa ba.
Tsohon gwamnan jihar Sokoto Dr. Dalhatu Attahiru Bafarawa kenan a hirarsa da Ibrahim Isa a filinmu na Gane Mana Hanya. To masu sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin namu na yanzu. A madadin Muhammad Annur Muhammad da ya haɗa shi da Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti, Imam Saleh ke cewa mu haɗu a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.